Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na al'umma wannan gida mai taron albarka, aljanna mai masoya da yawa. To muna ziyara, muna ziyara ɗan ƙaramin ƙanƙanin almajiranku Ashak. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. So, ai afuwa dai tsaraba ce ta ƙanana ƙananan almajirai, za a ji ta wata daban. Na'am, insha Allah. Abinda kuma aka ba mu shine za mu ƙara maimaita, ba wani abu ba ne na daban. Lallai sirri na mallaka na Yasin shine za mu yi bayani a kan shi yanzu insha Allah. Ana zuwa kamar ranar Laraba haka, sai a siyo nama na tinkiya. An siyo wannan nama na tinkiya, sai a samo wuƙa ɗa bakwai, sai a zo a zauna, sai a dinga karanta Suratul Yasin. Duk lokacin da aka zo mubin na farko, sai a ɗauko wannan wuƙa, sai a yanki wannan tsokan nama. So nama, afuwan jama'a, naman nan ana siyo shi cibiri guda ne, ana siyo shi tsoka guda babba. Tsokan abu ne ya nama. Idan an siyo wannan nama, za a zo a zauna a yi alwala. Bayan an yi miftahul amal, aka karanta Suratul Yasin mubin na farko, sai a ɗauko wuƙa guda, sai a yanki wannan tsokan nama, sai a kirari haka, a faɗa kamar yanayin sigan soyayyan da ake buƙata daga jikin mutum zuwa zuciyar shi. So sai a tofa ga wannan nama, sai a maida shi gefe da wannan wuƙa, sai a kama zuwa mubinin na biyu. Haka za a yi shi har zuwa cikin makon mubinin bakwai ɗin nan. Ana yanka tsokokin naman nan, za a yanka shi guda bakwai. Na'am, so duk an yanke tsoka guda, ana faɗan sigan soyayyan da ake buƙata. Ana faɗan sigan soyayyan da ake buƙata insha Allah. So bayan an kammala wannan yankan nama, sai a ɗauki wannan nama, sai a tai a soya shi insha Allah. So idan an soya wannan nama, ana samun ƙananan yara a ba su shi sadaka insha Allah. Wannan mallaka ce wadda malamanmu sun san da ita. Gaskiya ta yi wuya kwana 3 ta tashi bi iznillahi ta'ala. An daɗe kwana 3 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Inda mai tambaya muna kusa insha Allah. Assalamu alaikum.